Kan duka ƙasashen da ƙasar Amerika ta kira akan su zo su taimake ta akan wannan yaƙin ƙasar Iran, wanda ta kira akan su da su turo jiragen yaƙin su domin zuwa mashigar ruwan Hormuz dan a je a buɗe wannan wurin da ƙarfi, don dole a tashi Iran daga wannan wurin, su ƙwace wannan wurin, su buɗe ta kowane jirgi zai wuce. Duka ƙasashen babu ƙasan da suka ansa kiran ƙasar Amerika. Gabaki ɗaya ƙasashen da sun yi rejecting. Inda ƙasan China ta fito ta jaddada cewa fa babu ruwanta da wannan abin. China ta sa kafa ta yi fatali da wannan kira da ƙasar Amerika ta yi. Ta ce kuma Amerika ta san cewa tana nan tana mutunta, tana martaba halakanta mai ƙarfi tsakaninta da ƙasar Iran. Ta ce in ma za ta shiga wannan rigima fa, to ƙasan Iran za ta shiga mawa. Amma har yanzu tana nan tana maintaining ɗin line ɗinta na cewa a zo a zauna ta hanyar diplomasiya domin a sasanta wannan abin, domin ita ba za ta taɓa goyon bayan ƙasar Amerika don ta je tafi da ƙasar Iran ba. Ta ce babu ruwanta a cikin wannan abin, in ma ta shiga, ƙasan Iran za ta shiga mawa. Kuma har gobe tana tare da ƙasan Iran 100%, babu abin da zai shiga tsakanin su da ita da ƙasan Iran. To yanzu ina Amerika za ta kasance yanzu? Duk inda ta raba sai a gudu, duk inda ta raba sai a gudu. Yanzu aka shugaban ƙasar Amerika yana cikin wani yanayi, yana cikin wani tashin hankali na cewa wai yanzu hatta gidajen jaridu na ƙasar Amerika ba sa goyon bayan ƙasar Amerika, suna yaɗa bayanai yadda yake cewa ma wai labaran ƙarya suke yaɗawa cewa kamar ma suna goyon bayan ƙasar Iran ne. Duk wani nasara da ƙasar Amerika ta samu, wa'annan gidajen jaridun ba sa yaɗawa, sai su dinga yaɗa cewa kamar ƙasar Amerika ba ta samun nasara, kamar ƙasar Iran ne ma suke samun nasara kan ƙasar Amerika. Wanda shugaban ƙasar Amerika ya nuna tashin hankalinsa akan nan gurin, ya nuna ɓacin ransa, kuma ya kira hukuma da take kula da gidajen jaridu da gidajen kafafen yaɗa labarai gabaki ɗaya, ya kira su cewa su gaggawan ɗaukan mataki akan wa'annan gidajen jaridu da gidajen TV akan wannan labaran ƙarya da suke yaɗawa, suke nuna cewa ƙasar Amerika ba ta samun nasara. Watakan wa'annan mutanen ba sa goyon baya ga gwamnatinsa. Ya ce wa'annan mutane fa su ke zuwa suna faɗa da shi tun a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe kenan, suke ta yaɗa bayanan ƙarya a kansa, kuma yanzu haka ba sa nuna goyon baya akan gwamnatinsa. Ya ce don haka ƙasar Amerika ta samu nasara sosai akan ƙasar Iran, amma wa'annan gidajen jaridu ba sa yaɗawa. Ya ce wannan abin yana matuƙar ɓata masa da yana ji cewa kamar wa'annan gidajen jaridun ba mallakin ƙasar Amerika ba ne, to me yasa suke goyon bayan ƙasar Iran a wannan lokacin? Wannan kaɗan daga cikin irin halin da ya shiga kenan na ganin cewa ya kira ƙasashe da yawa su taimaka masa, sun ki zuwa, kuma ga gidajen jaridun ƙasansa ba sa yaɗa manufansa da aniyansa. Amma ku ya kuke gani cewa, kuna gani cewa ƙasar Amerika ta samu nasara kan ƙasar Iran an ki yaɗawa ne, ko kuna ganin cewa ƙasar Amerika ba ta samu nasara kan ƙasar Iran ba? Ku saba ra'ayinku a comment section. Watan na tabbata wannan labari zai ƙara ma wa gwamnatin ƙasar Iran ƙarfin gwiwa, kuma zai ƙara ƙara ma magoya bayan ƙasar Iran ƙarfin gwiwa, kuma zai ƙara ƙara ma dukkan ƙasashen duniya da suke yunƙurin guje ma yaƙi, zai ƙara musu ƙarfin gwiwa akan wannan bayani. A inda ƙasar Amerika take tunani duk ƙasar da bata goyi bayanta akan wannan yaƙi da ita da take da ita da ƙasar Iran ba, za ta tsana wannan ƙasa kuma za ta sa mata sanction. Inda take yunƙurin sama wasu ƙasashe doka ko take yunƙurin ba su umarni don dole domin su taimaka mata, a nan gurin wasu ƙasashe fa suke bijira sai cewa ƙarya ne, ba ƙasan da ta isa ta dawo su ta sa su cikin yaƙi tsamo tsamo, yaƙin da babu abin da ya shafe su, babu yanda za su shiga cikin wannan yaƙi. Don haka Amerika zai ta shiga da yaƙin ta, ita ta tsokar yaƙin ta ita da ƙasar Isra'ila. A wannan lokacin da shugaban ƙasar Amerika ara masayan baki da shi da ƙasar Spain, inda ya nuna cewa ya yanke dukkan wani halaka da shi da ƙasar Spain sakamakon ƙasar Spain ta ƙi mashi domin su shiga wannan yaƙi tare. Ƙasar Spain ta ƙi bashi aran military base ɗinta domin ya yi amfani da ita wurin farmakan ƙasar Iran. Ya umarci ƙasar Brazil da ta dakata sai damuwa ƙasar Spain kayan abinci, wanda ƙasar Brazil tana sai da ma ƙasar Spain abinci, inda ya buƙace su da su daina ba ma ƙasar Spain abinci, kuma ya buƙaci ƙasar Brazil da ta zo ta taimaka masa akan wannan yaƙi. Inda ƙasar Brazil ta ce babu ruwanta da wannan yaƙi, ita ma ba ta shiga ba, kuma ya ƙara gargaɗin ƙasashen duniya cewa dukkan ƙasan da ta kuskura ta tsaya ƙarƙashin ƙasar America, wanda wai ƙasar America take ba ta umarni ta yi ko kar ta yi, ya ce ta wannan ƙasa ɗin ba za ta taɓa zama cikin 'yanci ba, kuma wannan ƙasa ɗin ba za ta taɓa girma ba, za ta durƙusa a ƙarƙashin ƙasar America na har abadan abada, ba za ta taɓa zama wani abu a duniya ba. Don haka yana gaya ma sauran ƙasashe su tsaya su dogara da kansu, kasu kuskura su yadda a ce ƙasar America take ba su umarnin abin da za su yi da kasi. Ya zama kenan ƙasan ba ta da yanci kenan, America ke ruling ɗinta kenan. Wannan na ce wannan bayani zai ƙara ƙara ma ƙasan Iran ƙarfin gwiwa, wanda duk kusan Mafarin fara wannan rigima kenan, wanda ƙasar America take so ta dawo control ɗin wannan ƙasashen, su kuma suka ƙiji, suka ƙi yadda America take control ɗin su, shine ya kawo wannan rigima ɗin kenan. Kuma ƙasar Brazil ta ce ba za ta daina ba ma ƙasar Spain abinci ba, za ta ci gaba da saida ma ƙasar Spain abinci, kuma ba za ta shiga wannan yaƙi da ƙasar Iran ba, babu abin da ya shafe ta a cikin wannan yaƙi. Ita ma ta ce ba za ta shiga ba. Kuma sakonta da ƙasashen duniya, kar ƙasan da ta yadda America ta dinga bata umarnin abin da za ta yi da abin da kar ta yi, kowace ƙasa ta tsaya da ƙafafuwanta, ta bi ra'ayin kanta, ba ra'ayin ƙasar America ba. Watakan hare-haren ƙasan Iran ya ƙarar da makaman ƙasan Isra'ila. Watakan makaman ƙasan Isra'ila wanda take rocket inda take amfani da su wurin harbo drone drone ɗin ƙasan Iran, to wannan rocket ɗin fa sun ƙare, sun ƙare. Wanda ta nema taimako da sauran ƙasashe su taimaka mata, especially ƙasar America, da ta taimaka ta ƙara bata wannan makaman don ta ci gaba da yaƙin nan, wanda mutanen ƙasar America da majalisar ƙasar America suka tabbatar da cewa fa haraji da mutanen ƙasar America suke biya, ba za a yi dinga amfani da wannan harajin ana siyan makamai ana ba ma ƙasar Isra'ila ba. Watan harajin ƙasar 'yan America na amfanin ƙasar America ne, ba na amfanin ƙasar Isra'ila ba. Balle Isra'ila ta dinga takalo yaƙi ana ɗiban dukiyan ƙasar America da harajin 'yan ƙasar America ana siyan makamai ana ba ma ƙasar Isra'ila. Suka ce tabbas ba su yarda da wannan ba. To yanzu dai ruwa ya ƙare ma ɗan kada, ba mu san ina Isra'ila za ta je ta ƙara samu wannan rocket ɗin ba don ci gaba fafata yaƙi tsakaninta da ita da ƙasar Iran kenan a wannan lokacin. Saboda makaman sun ƙare, masu bata kuma 'yan ƙasar sun hana. Sai dai idan Donald Trump zai ƙara jan wuyayen da yake yi, ya ɗauka wannan makamai ya ba da ba tare da izinin 'yan ƙasa ba, ya ƙara miƙa ma ƙasan Isra'ila. Amma dai yanzu dai kam sun ce ba su yarda ba fa, kar a kuskura a ƙara ba ma ƙasan Isra'ila wasu makamansu ko wani kuɗi don ta ci gaba da yaƙi. In tana son ta yi yaƙi, ta tara makamanta da kanta, ta nema kuɗinta da kanta, sai ta shiga yaƙi. Ba ta shiga yaƙi ba ta shirya ba, ta fara neman taimako wurin ƙasar Amerika. Wannan shine matsayin 'yan ƙasar Amerika. Amma jama'a, me ra'ayinku? Kuna gani matakin da 'yan ƙasar Amerika suka ɗauka yayi daidai, ko kuna gani Amerika ta taimaka ta ba ma Isra'ila wannan rocket don ta ci gaba da yaƙi? Ku sa mana ra'ayinku a comment section.